شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana a cikin suratu Shu'ara, kuma a cikin wannan kissa kamar ita ce kissa ta farko a cikin kissoshin annabawa da wannan sura ta kumsa. Ita ce kissar Annabi Musa alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa kuma ya aiko shi zuwa ga Fir'auna har ya zo ya isar da manzanci. Saboda haka abin da Fir'auna ya ce ana ƙwanƙwasa bayan ya ce inna rasulu rabbil alamin. To amsar da Fir'auna ya bashi, yana ganin shi ya gane shi, sai ce ƙala, sai Fir'auna ya ce li Musa, ga Musa, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace alam nurabbika fina walidan, shin kai kan ba mu rene ka ba fina a cikin mu, ma'ana a cikin gidaddajin mu, ba nan a gidanmu muka rene ka ba, kana ƙarami, walidan ba a daɗe da haihuwarka ba, kana sabuwar haihuwa a lokacin. Wa labithta fina min umrika sinin, sannan kuma ka zanna shekaru, sinina shekaru, min umrika na shekarunka, fina a cikinmu, ma'ana a gidanmu ka tashi, watan abincin gidanmu ka rayu da shi, tufafin gidanmu ka rayu da shi, watan haka nan abin hawan gidanmu ka rayu da shi, shine ma'anan walabithta fina min umrika sinin. Aka ce 30 sana. Yace talbasu min malabisi fir'aun, kana ɗaurawa daga tufafin Fir'aun, kuma kana hawa daga ababen hawansa. Saboda haka har ma kiran Annabi Musa ake cewa ɗan Fir'auna. In haka ake ce da shi saboda gatanci da ya samu a gidan Fir'auna. To saboda haka Fir'auna yake masa wannan gori, yanzu kai ne watan wanda muka rena, bayan kuma duk mun maka haka, kaji ɗaya kenan. Sannan wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, sannan kuma kai aikata fa'alataka, aika aikanka da kai, ma'ana aiki mugun aiki shine fa'alatu, ka aikata aika aika. Bahaushe ya ce aika aika, ma'ana aiki ne mara kyau, mara daɗi. Sannan kai abin da kai wanda yake mara daɗi shine kashe Baƙibɗe da kai a wata rana. Wa anta minal kafirin, sannan ka zama minal kafirin, daga cikin waɗanda suka butulce wa ni'ima. Aka ce butulce wa ni'ima, me butulce wa ni'ima da Annabi Musa yi? Kashe Baƙibɗe da yayi. Ya rayu gidan Fir'auna. Fir'auna shine uban Ƙibɗawa. Don haka ya rayu gidan Fir'auna, ya samu gatanci, ya samu duk abin da ya samu na jin daɗi. Daga ƙarshe kuma ya kashe wani daga ƙabilar Fir'auna. Don haka yanzu kashe wani daga ƙabilar Fir'auna wannan butulci ne. Don haka ya ce wa anta minal kafirin, Kana daga cikin wanda suka butulce, ga ka an rene ka, amma gatanci, amma komai, amma daga baya kuma ka zo ka kashe watan ɗaya daga ƙabilar Fir'auna, shine wa anta minal kafirin. Wasu kuma suka ce wa anta minal kafirin, daga ƙarshe duk abin nan da muka yi maka ka zamo cikin waɗanda ba su yadda da allantata ba. Ma'ana Annabi Musa yana musun Fir'auna cewa ana rabbukumul a'la, la in ittakhasta ilahan gairi la aj'alannaka minal masjunin, ko kuma watan ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaga yana dai allantar da kansa. To wannan Annabi Musa ya zo da cewa inna rasulu rabbil alamin, kenan ya zo daga wani Ubangiji ba shi Fir'aunan ba. To a zo mai da wani sako daga wani Ubangiji ba shi ba, bancin shi ya naɗa kansa Allah. To naka yana ganin kafircewa ce, ma'ana Annabi Musa ya kafirce ma zamansa Allah. Wasu kuma suka ce a'a, wa anta minal kafirina yana magana ne akan butulci na renon da aka yi masa, amma daga baya zo kashe Baƙibɗe. Wa anta minal kafirin. Qala, sai Annabi Musa alaihi salamu ya gaugawar ba da amsa ga wannan ta uku, cewa wa anta minal kafirin. Qala, ya ce fa'altuha, fa'altuha, na aikata wannan ne idan a lokacin mana kashe Baƙibɗen, wa ana min ad-dallin, alhali a wannan lokacin min ad-dallin, ban da wata shari'a wadda za ta ce min kaza halal kaza haram, ba ni da wata shari'a a lokacin. Wa ana min ad-dallin, ina daga cikin waɗanda ba su da shari'a. Shine wajadaka dallan fahada, ya samar da kai dallan, kana wanda bai da wata shari'a da kake bi a kai, shine dallan, kana kan wata shari'a, baka kan wata shari'a. Fahada, Allah ta'ala ya shiryatar da kai ya baka shari'a ka mai zaman kanta, ba ta kowace annabi bace. To kaji, to wannan shi ma sai zama wa ana min ad-dallin ko kuma minan nasin, ina daga cikin masu mantawa, domin ana idlaqin ad-dalalu ga nisyanu. Yace an tadilla ihdahumal fatudhakkira ihdahumal ukhra. Shine fatudhakkira ihdahumal ukhra, in ɗaya ta manta to ɗayar za ta tunatar da ita. An tadilla ihdahuma, in ɗayar ta manta, kaga kenan ana idlaqin nisyanu, ana idlaqin dalalu ga nisyanu. To haka nan kuma khada'u, aka ce wa ana min ad-dallin ay min al-khati'in, domin shi ma ana idlaqin dalalu ga khada'u. An gane? Ana idlaqin dalalu ga khada'u. Don haka ya ce watan innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin dalalika ay khata'ika al-qadim. To shine ma'ana ya ce fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, amma qatlul qibdi faqad sadara minni, ya tuzgo da gare ni, wa ana ghairu alimin, watan bani da masaniya bima asiru ilaihi min an-nubuwati war risala, abin da zan tafi da shi zan koma zuwa gare shi na annabta da risala. Aw wa ana min ad-dallin min an-nasin, aw wa ana min ad-dallin, ai yana nufin ba da gangan ba, ba da gangan na kashe shi ba. Koko min ad-dallin, ai ban san daga tunkudan nan ba, don fa wa kazahu Musa. Abinda awwa kazu, wata mutum ya dunkule hannun shi haka sai ya banki mutum haka da hannu, to shine wakazu. Fa wakazahu Musa faqada alai. To ai bai taba tunanin daga wannan wakazu a cika hannu haka a dunkule hannu a tunkuɗi mutum ba, daga nan sai mutuwa. Yace ban san haka za ta faru ba. Wa ana min ad-dallin. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min al-mursalin. Sai Annabi Musa ya ci gaba da bayani, ya ce fafarartu minkum lamma khiftukum, ma'ana zai ɗoro musu labari ne tun daga abin da ya faru wanda ya sa ya gudu, domin ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta. Kaga magana za ta ɗauko bayanuna kenan. To za a ɗauko bayanin ya abin ya kasance, ya ya faru, ya ya gudu, da ya gudu me ya cimma, me ya sama, wanda shine dalilin dawo su an. To kaji duka. Da aka ce fafarartu, daga nan ne sai na gudu minkum, daga cikinku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron abin da zai same ni daga gare ku, domin na ji ƙyashe ƙyashi. Kaga yana bayanin dalilin gudunsa, menene dalilin gudunsa, sannan kuma bayan ya yi bayanin dalilin gudun nasa, sannan wanda shi ne abin da ya same shi, ya same shi a inda ya gudun har ya dawo nan. To saboda haka Ya ce ai bayan ya kashe wannan ta kuskure, sai ga wani waja rajulun min aqsal Madinati, waja rajulun min aqsal Madinati yas'a, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yatarqab, qala rabbi najjini min alqawmi az-zalimin. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. To shine Annabi Musa alaihi salam ya ce wani mutum ya zo mashi daga can ƙuryar gari, can ƙuryar gari, yana ƙyanƙyasa mai. To na faji, na ji manya-manyan masu faɗa a ji, mala'u kenan, yan majalisar sarki sun taru ana mitin cewa lalle za a ɗauki matakin zartan ma da hukunci. Don haka duk abin da kake ciki ka fita, duk abin da kake ciki ka fita daga garin nan, ina maka nasiha ne. Don haka fakharaja minha khaifan, sai ya fita daga garin khaifan yana mai tsoro. To kaji dalilin fafarartu minkum lamma khiftukum. To menene dalilin fitar? Kaji lamma khiftukum. To menene dalilin shi kuma tsoron? An ce za a kashe shi. Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Don haka fakharaja minha khaifan yatarqab, ya ce rabbi najjini min alqawmi zalimin. Sannan ya tasamma tilqa Madiyana, ya ce asa rabbi an yahdini sawa sabil. To saboda haka daga can na zanna garin Madiyana gwargwadon abin da Allah ya rubuta in zanna, ina dawowa to lokacin fawa habali rabbi hukuman. Wajen dawowa fawa habali rabbi hukman, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi man baiwar hukman, aka ce annabta. Daga malaman tafsiri al-Imam Suddi ya ce hukman ɗin nan ay annubuwata. Fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah ta'ala ya mun baiwar hukman annabta. Wasu kuma suka ce ilman wa hikmatan, wanda shi aka fi zaɓa. Nan ma Shehu radiyallahu anhu shi ya kawo. Fa wahaba li, Allah ta'ala ya man wata rabbi Ubangiji na wahaba li ya man baiwar hukuman ilimi da hikima, waja'alani min al-mursalin, kuma ya sanya ni a cikin manzanni. Ajaba anil mas'ala al-akhira, ya amsa dangane da magana mas'ala ta ƙarshe, li annaha ahamu, don ita ce tafi muhimmanci. Don haka sai ya amsa ta, ya ce fa habali rabbi hukman waja'alani min al-mursalin.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Sai Annabi Musa alaihi salamu ya ci gaba da bayani. Kaga ya ce alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ai kaga baka ji amsar ta ba. Eh, kuma da ita ya fara alam nurabbika fina walidan, ai kaga da ita ya fara, amma wajen ba da amsa sai ta zo ƙarshe. Sai ya fara da abin da ya fi zama a hammu, a hammu dai maganar risalan nan shi ya fi zama a hammu, da haka sai ya fara da shi. To sannan kuma da tunkuɗewar jingina masa kafirci ko jingina masa butulci, ya ce a fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Eh, to kaji ya ba da amsar abin da ya fi buƙatar amsa take. To sannan sai ya koma ga maganar farko, ya ce to kuma maganar ka ta ce alam nurabbika fina walidan, to ga amsar ta. Ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya ce wa tilka ni'matun, malaman tafsiri sai da suka yi wajen fasara huɗu akan wa tilka ni'matun menene ma'anarsa. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Na farko dai watan al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan Annabi Musa alaihi salam yana ba da amsa ne bisa ga kan ikirari da tabbatar da abin da shi Fir'aunan ya faɗa haka ne. Lalle ya rene shi, ya mai komai, ya mai komai, ya yi mai gatanci, ya mai komai. Don haka yana tabbatar da haka. Ya ce Watan na farko dai kamar da ya ce alam nurabbika fina walidan, ya ce to tilka ni'matun, wancanan ka ni'ima ce ta munnuha alai wadda kake mun gorinta. Yanzu wannan ni'ima da kake mun gorinta, ta munnuha alayya an abadta bani Isra'ila, ni na tashi cikin gatanci a lokacin da abadta ka bautar da banu Isra'ila, suke bauta, suke aikin ƙarfi, suke aikin ƙasƙanci, suke aikin wulakanci, kuma duk ƙabilan mu ɗaya, amma kai kuma ka tashi gidan mulki, gidan sarauta, ‘yan uwanka kuma aka bautar da su. Yanzu wannan ba ni'ima ba ce? Sai Annabi Musa ya ce haka ne, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, haka ne lalle wannan ni'ima da kake faɗa kamun haka ne, an abbatta bani Isra'ila, ka bautar da banu Isra'ila a lokacin da kake wahala su, har ma kana karkashe ƴaƴa mazan su, ni kuma ina cikin ƙasaita da jin daɗi na gidan sarauta, haka ne. To amma duk wannan abin ya hana in zan manzon Allah daga ba? Ya hana in zan manzon Allah daga ba? To dan kare ne ni sai me? Sai ya hana in zan manzon Allah. Ma'ana yana kokuwar wannan abin inna rasulu rabbil alamin, ba dai da ita yake jayaya ba. Sai kawo alam na rabbika fina walidan, sai ya ce to na ji duk kare ne ni, duk abin da kake da awa kamun, to wannan abin na kare ne ni na tashi gidanka sai ya hana in zan manzon Allah, sai ya hana yanzu in ya hana ni in zo in zan manzon ka, ma'ana manzon Allah da ya turo zuwa gare ni, zuwa gare ka. Kaga kenan hujjar shi ta farko na ture risalar Annabi Musa, in dai da alam nu rabbika fina walidan ne, to ba ta tura. Eh, ba ta tura. Risalar Annabi Musa tana nan daram, ba ta tura, wai dan kawai an rene shi gidan Fir'auna, to sai me? To wannan fasara ɗaya kenan. Sannan fasara ta biyu, alam nurabbika fina walidan, yanzu ba kai ne muka rene ka ba kana ƙaramin yaro, sai ce to tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Yace to ai wannan ni'imar da kake ta mun gorinta, tilka ni'matun, wancanan ka ni'ima ce da kake mun gorinta, to ai ba zaman lafiya da kwanciyar hankali ya samar da ni'imar ba. Ta yaya na tashi gidanka har na tashi cikin daularka? An abbatta bani Isra'ila, ai bautar da banu Isra'ilan da kake yi har kana karkashe su, shi ya buƙatar da iyayena da aka haife ni, aka jefa ni a cikin akwati, aka jefa ni akwati, aka jefa akwatin a cikin ruwa, sannan falta kaɗa ko alu fir'auna liyakuna lahum aduwwa wa hazana, sannan aka cinto ni har zuwa gidanka, har na tashi gidanka. Shin ba musiba bace dalilin in tashi gidanka? Ai musiba ce, ai musiba ce. To musiba ana gorinta? Ai ba gorin musiba. Don haka an abatta bani Isra'il, ai bautar da banu Isra'ilan da kake yi har kana karkashe su, shine dalilin in tashi gidanka. Kaji tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Kaji fasara ta biyu kenan. Sai fasara ta uku suka ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, yanzu Fir'auna har wannan ya isa wata ni'imar da zaka yi mun gori? Yanzu wannan har ya isa wata ni'imar da zaka yi mun gori? An abatta bani Isra'ila, bayan ka bautar da dangi na shekara aru aru, dangi na, asali na, iyayena da kakanni na ka bautar da su, to dan ka mun gatanci na tashi gidanka ka tarbiyantar da ni, to sai kai me? Ai ba kai komai ba, ai ba kai komai ba. Yana nufin bai yi komai ba shi da ya bautar da iyayensa da kakanninsa. Kamar mutum ne sai ya zagi iyayenka da kakanninka a gabanka, ko da yake juya sai ya ce barka da yini, barka da yini. Ya girmama kake ne yake nufi ko? To shi girmama bancin ya zagi iyayenka da kakanninka. To shi ne Annabi Musa ke cewa tilka ni'matun, yanzu wannan abin da kai man wata ni'ima ce da ta isa ai gorinta, an abadta bayan ka bautar da iyayena da kakannina, kabila ta sukutum sune banu Isra'ila. To wace wani gori za ka yi? Kaga kenan ba maganan gori. Shine ma'anan an abatta bani Isra'il. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. To wannan shine fasarori guda wajen uku, akwai na huɗu a cikin dai waɗannan bayanuna gabaki ɗaya. Amma abin da ya fi karɓuwa cewa yana kore wannan abin da ya masa na yana har yana masa gori, alam nurabbika fina walidan, ai ba wani abu ba ne.
Kai da ka wahal da mu, ka kaskantar da mu, ka kaskantar da mu, ka bautar da mu, duk aikin kaskanci da ƙarfi mu ke yi. To dan ka ware ni ni kadai, ka ji yadda ni daɗi, to me kai? Ai baka yi komi ba, ni baka yi mun komi ba, baka yi mun komi balle kai mun gori. To domin mi ya ce ya hore su dukkan su gabaki ɗaya banu Isra'ila cikin hidimarsa, sannan yana kashe mazajensu, yana raye matattakinsu. Sannan kuma wannan ba yana nufin tausayi ba ne su matan da ake barin su, su kansu wani nau'i ne na wulakanci gare su. Mata an kashe musu mazaje, to ina gatan su yake? Mace ko da za ta tashi ta tsufa, an kashe 'ya'yanta, ba ta da gata, ba ta da gata. An kashe 'ya'yanta, ba ta da gata wanda za su tsaya su tsare mata mutuncinta, su kare mata martabarta, duka babu. Don haka za ta wanzu tana a wulakance. Da haka ko su waɗanda bai kashe ba matayen, watan a wulakance suke, saboda ya kashe waɗanda za su kare musu mutunci. Shine an abadta, bayan ka bautar da banu Isra'ila. Shi abadta ɗin nan kaga an yi mai tad'ifi, tad'ifin sa shi yasa shi ya zamo watan muta'addi, ma'anan yayi ta'adiya da tad'ifi. Dama ka san ziyada kashi-kashi ce, akwai ziyada ta tad'ifi, sai a ce abada, ya bautar da shi, ai ja'alahu abdan, a abadahu, ya bautar da shi. Kuma kaga wannan ziyada shi da hamza, wancan da tad'ifi ba ce, sai aka ai tad'ifin ta sai aka ce abada. Haka ma ana ziyada da hamza, a abadahu, shi ma bautar da shi. Haka nan ista'abadahu bi ziyadatil hamzati was sini wat ta. Kaga wancan da ƙarin tad'ifi, wannan da ƙarin hamza, a abadahu, wannan ista'abadahu, duk ma'anar su guda. Ya ka ce abadahu, a abadahu, ista'abadahu, bi ma'ana ittakhazahu abdan, ya riƙe shi bawa. Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce lokacin da ya ga duk inda ya buga sai ji amsar da tsauri ba makama. Kaga in yayi kwanto wajen yare ni Annabi Musa, yare ni Annabi Musa, don haka bari ya samu taushi ta nan, sai ya ji wannan ashe ba abun marika ba ne, ba abun kwanto ba ne. To saboda haka sai ya kauce. Lokacin da ya ga Annabi Musa ya rinjaye shi da hujja, sai ya ga cewa maganar yare na Annabi Musa ba hujja bace, don haka sai ya kauce, sai ya koma ga jayayya da Annabi Musa akan Rabbul Alamin, tunda ya ce inna rasulu rabbil alamin, inna rasulu rabbil alamin. To bari ya koma wajen rabbil alamin, ya koma jayayya su ta koma can. Shin menene rabbil alamin ko menene rabbul alamin? Sai ya ce qala, watan sai fir'aunu ya ce, sai fir'aunu ya ce wa ma rabbul alamin, watan wane ne watan rabbul alamin? Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce li Musa, ga Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, wa menene rabbul alamin? A wani wuri sai ya ce wa man rabbul alamin, man rabbukum, wa man rabbukuma, man rabbukuma, kaga da man ya ce, amma nan sai ce wa ma rabbul alamin, wa ma rabbul alamin. Wajen rabbul alamin da ma ya ce, amma wa man rabbukuma ya Musa, wa man rabbukuma ya Musa, kaga yayi amfani da siga kashi biyu. Shine qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce li Musa, ga Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, wane ne ko menene rabbul alamin da kake cewa, allazi qulta innaka rasuluhu, wanda kake cewa shi kai manzansa ne, ayyu shay'in huwa, menene shi? Qala al-mufassiru, sai Shehu ya ce, sai mai tafsiri ya ce, al-imam al-Mahalli kenan, al-imam al-Mahalli ya ce walamma lam yakun sabilun, lokacin da ya zamo babu wata hanya lil khalqi ga halitta, ila ma'arifati haqiqatihi ta'ala, zuwa ga sanin haƙiƙar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba hanya. Wa inna ma ya'rifunahu bi sifati, inna ma haƙiƙa halitta na sanin Allah ne ta sifofinsa. Ajabahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya amsa ma Fir'auna bi ba'dha, da sashenta da ya ce wa ma rabbul alamin. Ma ɗin nan su'alun anil mahiya, yana nufin menene haƙiƙanin rabbul alamin, haka wasu suka ce. Shi ma wannan yana da saɓani a wajen malaman tafsiri. Menene wannan tambaya ta Fir'auna, me take nufi, me ta kunsa? Da haka ya ce su'alun anil mahiyya, wa fir'aunu Haziqun labibun ma'a zalik. Fir'auna haziki ne, yana da wayo, yana da dubara ƙwarai. Da haka sa'ala an haqiqatin lahi tabaraka wa ta'ala, sai ya tambayi haƙiƙar Allah Tabaraka wa ta'ala, ma ajabahu Musa bi muqtada muradihi. Sai zan Annabi Musa bai amsa mishi da haƙiƙanin kai tsaye zuwa ga abin da yake nufi ba. Yana nufin haƙiƙanin Ubangiji yake tambaya. Sai Annabi Musa na bashi amsa da sifofin Allah, abin da ake gane ƙudurar Allah da shi, abin da ake gane samuwar Allah da shi, abin da ake gane kaɗaituwar Allah da shi. To da shi ya bashi amsa, da shi ya bashi amsa. Don haka ya ce Makiyu ya ce ya istifhami da ma, ya tuzgo istifhami kuma da man, man rabbukuma. Aka ce to dalili nan an ce ma rabbul alamin, nan kuma an kawo wa man rabbukuma. To ya aka yi? Aka ce watakila lokutan sun bambanta ne. A lokacin da ya ce man rabbukuma ya Musa daban, a lokacin da ya ce man rabbul alamina daban. Lokuta ne sun bambanta, tunda isar da da'awar zuwa ga Fir'auna ta ɗauki lokaci. To tunda ta ɗauki lokaci, da haka tana yiwa akwai lokacin da ya ce ma rabbul alamin, akwai lokacin da kuma ya ce wa man rabbukuma ya Musa, man rabbukuma ya Musa. To saboda haka suka warware wannan watan saɓanin. Da haka Annabi Musa ya zo da sifofi waɗanda ke nuni watan ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana akan samuwarsa. Waɗanda kuma cikin hikima, cikin hikima Annabi Musa alaihi salam, saboda hikima ta annabta, sai ya riƙa bashi amsar da shi ga amsar shi, sannan kuma ga wani saƙo ga masu sauraron su, audience din masu sauraron sa, su ma ga wani saƙo su ji. Sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace wa rabbul alamin kake tambaya, ubangijin talikai? To ga amsa. Sai ce rabbus samawati shine ubangijin da ya halicci sammai gabaki ɗaya. Ba Fir'auna na cewa ana rabbukumul ala ba? To ku da yake cewa ana rabbukumul ala, ku saurara, ku kashe kunne ku ji. Allah ga abin da yake halitta, ku kwatanta ku ji. Shi ma Fir'auna yana halitta samawati wal ard, yana halitta samawati. Kaga cikin hikima Annabi Musa na watan isan musu da sako, kuma na wayar da hankalinsu da kwakwalensu, yana buɗe kwakwalensu su fahimci wane ne Fir'auna, su fahimci waye Fir'auna. Don haka ce rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai wal ardi, kuma wanda ya halicci ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Kaga nan ma bainahuma, har Fir'aunan masu ya shigo, har Fir'aunan masu ya shigo. Su ma da ake wannan takaddama duk sai sun shigo, suna cikin ma bainahuma. Khaliqus samawati wal ard, ubangijin da ya halicci sammai, wa khaliqul ard, kuma shine wanda ya halicci ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, in kuntum muqinin, in dai kun zamo watan muqinin, ku waɗanda suka sakankance. Aka ce menene in kuntum muqinin, wanda kuka sakankance? In kun zamo kun sakankance, ma'ana in ka kalli sama ka tabbatar da sama ce, kana da yaƙini sama ce. In ka kalli ƙasa ka tabbatar da ƙasa ce, kana da yaƙini. In ka kalli kanka ka tabbatar da kanka ne. In ka duk abin da ka kalla ka tabbatar da kaza ne, ba kana da yaƙini ba? To in dai kun zamo kuna da wannan yaƙinin, to ai sakankancewa da ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai shine aula, shine aula. Sakankancewa da ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai shine aula. Na'am.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Anan Annabi Musa alaihi salam yana ci gaba da ba da amsoshi, kuma amsoshin waɗanda suke cike da hikimomi da kuma isar da saƙonni ga shi Fir'aunan da kanshi Da kuma waɗanda suke sauraren shi, 'yan fadarsa wanda suke sauraren shi, ma'ana saƙo ne ake isan musu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake tambaya kan haƙiƙarsa, ba a tambaya kan haƙiƙarsa, mahiyarsa ba a tambaya, sai dai ana sanin sa da masnu'atihi. Ma'anar masnu'atihi, ababen da ya halitta. In ka kalli sama, sai a ce to kalli sama ka gani, kalli sama, kalli rana, kalli wata, ga taurari, ga sauransu nan, ga ita kuma ƙasa, ga duwar watsi, ga itace, ga duk waɗannan abubuwa. Duk abin da ka kalla, abin da yake karantar da kai, saƙon da yake aika ma ƙwaƙwalwa, samuwar wanda ya halicci waɗannan abubuwa, samuwar wanda ya halicci waɗannan abubuwa. Domin duk abin da ka kalla, abin da yake saƙon da yake isan maka cewa akwai wanda ya halicci wannan halittar da ka gani. Saboda ba zai yi samar da kanta ba, ba zai yi samar da kanta ba. Su kansu sun tabbatar da ba za ta samar da kanta ba, halitta ba za ta samar da kanta ba. To tunda ba za ta samar da kanta ba, akwai wanda ya samar da ita. To wanda ya samar da ita ɗin nan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai ana karantar da shi Allah, amma ta sifofin Allah da ayyukansa. Ana karantar da su Allah ta sifofinsa da ayyukansa, kuma abubuwan da ke nuna cikar ƙudura. Domin magana halittar sama ba ƙaramin magana ba ce, halittar ƙasa ba ƙaramin magana ba ce, da sauran rana da wata da sauransu duka ba ƙananan maganganu. Wani abu ne mai girma wanda kowanne ɗaya abin da yake karantarwa cikar ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To don haka su su auna fir'aunan da ke cewa ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin gairi, la in ittakhadta ilahan gairi. Shin dan Allah shi ma yana halitta irin wannan halitta? Baya yi. To ya naɗa kansa Allah? Kaga shine saƙon da ke cikin wannan magana ta Annabi Musa alaihi salam. Aka ce wannan magana da Fir'auna yayi, wa ma rabbul alamin, malaman tafsiri da yawa sun fahimce ta ta fuskoki daban-daban. Sun fahimce ta fuskoki daban-daban. Wani suka ce zai iya yiwuwa Fir'auna wannan tambayar ta galaɗi ne, ma'ana da gangan yake yin ta, yana yin ta ne bisa ga gadirge yake yin ta, amma ya san Allah, ya san Allah, amma yana yi ne don ya bugar da hankalin mabiyansa. Amma ya san Allah, yana yi ne don ya bugar da hankalin mabiyansa. Domin abin da zai tabbatar da haka, wata ayata Alqur'ani, domin Annabi Musa na ce da shi laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ai ka san waɗannan abubuwa, watan laqad alimta, ka sani, ma anzala haula, ba wanda ya saukar da waɗannan abubuwa illa rabbus samawati wal ardi. Kaga kenan laqad alimta, haƙiƙa ai kana sane. Da haka sai suka ce a kana sane, lallai wannan tambaya da yi akan sani yayi ta, amma yayi ta ne dan ya wautar da mutanensa. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya wautar da mutanensa ne dan su bi shi, sai ya tawo da hankalinsu. Amma wannan tambaya da yake cewa marbul alamin, ya sani. Aka ce tajahuli ne. Abin da yasa ya haka dan kada watan mutanensa su karkata zuwa ga watan abin da waɗannan ayoyin suka kunsa. Ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Aka ce wannan amsa da aka bashi an karkata ne zuwa ga abin da ake ce ma al-uslubul hakim. Al-uslubul hakim ishara ce zuwa ga ai abin da yafi ka san girmansa, Allah da kake tambaya, ka san girmansa. To da me ake gane girmansa? Da bayanin ayoyinsa ake gane girmansa. Kaga rabbus samawati wal ard wama bainahuma, kaga waɗannan suke nuna kamala qudratillahi tabaraka wa ta'ala. Gwamma ya san wannan, bari a nuna masa abin da ke nuna girma na Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙudurarsa. Don haka sai aka kawo in kuntum muqinin, ay in kuntum muqinin bil ashya muhaqqiqina laha, in dai kun tabbatar da duk abin da kuka kalla kun san shi ne, to lallai yaqini watan shine aula. Domin abubuwan da ke nuna samuwar Ubangiji, abubuwan da ke nuna ƙudurar Ubangiji, abubuwan da ke nuna kaɗaituwar Ubangiji, ai sun fi rana bayyana. Saboda fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka diba zai tabbatar maka samuwar Allah, zai tabbatar maka ƙudurar Allah, zai tabbatar maka kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai ka diba, duk abin da ka diba zai nuna maka samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin wannan kallonsa da tabbatar da akwai shi Yana tabbatar maka akwai wanda ya samar da shi. Akwai shi, to yana tabbatar maka akwai wanda ya samar da shi. Wanda ya samar da shi ɗin nan shi ke da samuwa ta haƙiƙa. Shi ke da samuwa ta haƙiƙa. Shi wannan abin da ka gani samuwarsa ta majazi ne. Saboda kullu shay'in halikun illa wajha. Saboda haka qala liman haulahu, sai ya ce liman haulahu, ga waɗanda suke gefe-gefen shi, watan shi Fir'auna yake ce ma 'yan fadarsa. Fir'auna lokacin da ya ji wannan amsa, sai ji wannan amsa fa tana da haɗari. Haɗarin da take da shi a wajen mabiyansa za ta zama barazana. Kasan duk wanda ya ga ana fitowa da gaskiya ƙarara, to farkon abin da hankali zai tashi wajen mabiyansa. Saboda ƙaryar da yake faɗa musu yau da gobe, sai ya ga ana ta fito da ita ƙarara, za a fahimce ta. To in ya ga za a fahimce ta nan fa sai ya ruɗe. Da haka Fir'auna ya ruɗe da ya ga za a fito da ƙaryarsa ƙarara. Ya ga za a fito da ƙaryarsa ƙarara, to shine sai me zai yi? Ya wautar da su, ya bugar da hankalinsu, kada hankalinsu fa yayi can inda ba a so ya kai can, don su fahimci gaskiya. Sai ya ce qala liman haulahu, wanda Abdullahi da Abbas ya ce liman haulahu ɗin nan yan fadar tashi, yan kabinan ɗin nashi, su wajen 500 ne. Su 500 ne yan majalisar sa shi Fir'auna. Mutum 500 ne, kowanne da watan mundayensa, asawira, mundaye irin na sarauta. Duk wanda ka gani da shi to dan majalisar sarki ne. Dan majalisar sarki ne. Da haka sai ce ala tastami'un, wai ba ku jin magana abin da wannan yake faɗa? Kaji wai yana nufin magana fa Annabi Musa yanzu ba a gano ayoyi cikin ta ba, abubban mamaki ce. Wai yanzu yana son ya ce akwai wani Allah ba ni ba. Ala tastami'un, yanzu wannan abun bai ba ku mamaki ba? Ala tata'ajjabun shine ma'ana ala tastami'un, yanzu ba ku mamaki mimma yaqulu, a cikin abin da yake faɗa a cikin rayawarsa, yana da wani Ubangiji ba ni ba. Yana da wani Ubangiji. Kaga har yanzu yana so ya daure tunaninsa dai ba wani Ubangiji sai shi. Don haka da an zo ma da wata magana wadda ba wannan ba, to abin mamaki ce, abin mamaki ce. Don haka ya ce ala tastami'un, yanzu ba ku yi mamaki ba cikin abin da yake faɗa cikin rayawarsa, anna lahu ilahan ghairi, yuridu yana nufin ya mamakantar da su, sannan kuma cikin uslubin zancensa yana son ya wulaƙanta Annabi Musa da maganarsa. Ya wulaƙanta Annabi Musa da maganarsa. Domin abin da yake nufi, ala tastami'un, ba ku jin, wai ba ku jin amsar da yake bani? Ni ga abin da nake tambaye shi, ga abin da yake bani amsa. Kaga in aka ce amsa ta sha bamban da tambaya, kaga an samu me? An samu matsala. An samu matsala da amsa ta sha bamban da tambaya, an samu matsala. Don haka shi yanzu ba haƙiƙar da ke cikin amsoshin yake so su gane ba. A'a, shan bamban ɗin da ke ciki, ta nan zai bugar da hankalinsu. Sai ce kun gani? Kun gani ko? Abin da nake tambaye shi daban, abin da yake ba da amsa daban. Ala tastami'un, yanzu ba ku jin abin da yake cewa, abin da yake faɗa, abin da yake ba da amsa? Ka ji abin da yake cewa.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kaga dai duka kissan nan daga hikimominta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji gwagwarmayar da Annabi Musa ya sha tsakaninsa da kafirai, sai ya riƙa kara ta da gwagwarmayar da yake sha yanzu tsakaninsa da kafiran Makka. Dama shine ma'ana, an ƙaryata shi, an ƙaryata Annabi Musa, an ce mai mahaukaci, an ce wa Annabi Musa haka, an bugar da tunanin mutane kar su saurare shi, walgau fihi, la tasma'u li hadha alqur'ani walgau fihi la'allakum taglibun. An faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, shi ma Annabi Musa an mai irin haka. Dan haka watan kofi ne na irin yadda tafiyar da manzanci na Annabi Musa alaihi salam da abin da ya fuskanta na gwagwarmaya, haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sha. Don haka ne hikimar kissanta masa watan waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Don haka Sai ya ci gaba da ba da amsa, ya ce bayan ya ce ala tastami'un, yanzu ba ku jin abin da yake faɗa, ba ku jin jawabahu allazi lam yutabiq su'ala, wanda bai daidai da tambaya ba, abin da ake tambaye shi, ana sa'altuhu ma rabbul alamin, ni fa na tambaye shi menene rabbul alamin, yujibuni bis sifat, yana bani amsa da sifofi. Kaji abin da Fir'auna yake nufi. Al jawabu la yutabiqu su'al, jawabi bai daidai da amsa ba. Don haka kaga tun nan in za a fara ba da maki sai a ce zero. Saboda mi? Saboda inda ya tasamma in ba inda ba abin da aka tambaye shi ba ne. Kaga abin da yake son ya ganar da su kenan. Kaga in suka gano Annabi Musa na kan kuskure, kaga ba sa tare da shi. Kaga ya aza su cewa Annabi Musa tun tashin farko yana kan kuskure, dan abin da ake tambaye shi daban, abin da yake amsawa daban. To shine fa sai Annabi Musa alaihi salam, saboda haƙiƙar da ke cikin amsar da hikimomin da ke cikin amsoshin da yake bayarwar, sai ya ci gaba da wannan usulubin. Ƙala, sai ya ce rabbukum, ƙala Musa, Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, rabbul alamin nan dai, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma nan dai, kuma har wa yau in kuna jin ta gefe gefe da nesa nesa, to bari ta yi gab da ku. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. In sun je a nuna musu ayoyin sammai da ƙasai da sauransu. Don haka sai ya ce rabbukum, ubangijin sammai da ƙasan nan kuma shine ubangijin ku. Kaga a hankali ya riƙa biyowa, bai fara da su rabbukum ba, tunda dama Fir'auna ya riga mallake, ya ce nashi ne, ya ce ana rabbukumul ala. To ka a fara, bari a faro da wanda ya fi su, shine sammai. A antum ashaddu khalqan am sama? To bari a faro da wanda ya fi su. Kaga lokacin da aka ce rabbukum, ai za su ji ba komai. Wanda aka ce rabbus samawati wal ard, ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, dan an ce shine ubangijin su ya halicce su, ai kaga ba mamaki. Don haka bari a faro da na sama, abin da ya fi su girma, abin da ya fi su ban mamaki. To don haka sai ya ce rabbukum, ubangijin samai da ƙasai, ubangijin talikai gabaki ɗaya, shine wanda ya halicce ku, wa rabbu aba'ikum al-awwalin, kuma shine ubangijin aba'ikum, iyayenku, al-awwalin na farko, ma'ana kakanninku. Shine wanda ya halicce ku, wanda ya halicci kakanninku. Kaga a hankali dai har ya taho ya kore waɗannan watan halitta daga Fir'auna da mai da ƙarya. Yanzu ya mai da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Wa in kana dahilan fima qablahu, ya ce yizu Fir'auna bidhalik. Duk da yake ai cewa rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, ai ya shiga cikin rabbul alamin, ya shiga cikin rabbus samawati wal ardi ma bainahuma. Ai kaga su waɗanda ake ce ma rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, Ubangijinku, ubangijin iyayenku, ai tuntun an ambace cikin ma bainahuma, rabbus samawati wal ardi ma bainahuma. Amma yanzu ya san da su mutanensa dolaye ne, ba su da fahimta. Da haka yake amfani da wannan damar ta rashin fahimtar su, yana juya su yadda ya ga dama. Don haka ya ga in can ba su gane ba, to yanzu fa an fito musu abin kurukuru. Wa ma bainahuma inna in da can ba su gane ba, to yanzu an ce musu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Eh, to saboda haka wannan zai fusata Fir'auna. Qala, sai Fir'auna ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaikum lamajnun. To yanzu fa watan tura ta fara kai bango, maganar hujja fa tana son ta ƙare, ko ma ta ƙare, saboda tiryan tiryan ake ba da hujjoji, amsoshi ƙadi'ai, ma'ana yankakku, yankan wuƙa, yankan wuƙa, waɗannan hujjojin yankan wuƙa ne. To da haka Fir'auna tun da ya ga haka, to yanzu bari amfani da wata dama ya ce inna rasulakum, sani dai wannan manzan naku, kaga ba da shi ba, eh, manzanku wanda ke da'awar an aiko shi kuma zuwa gare ku, shi ba da shi ba. Ya ce la majnun, ya ce mahaukaci ne. Ya ce kaga nan ya yi wannan ne domin ya juyar da zukatansu ƙarara cewa Annabi Musa alaihi salamu cewa mahaukaci ne. Sannan kuma ya ambace shi rasulan, manzo, amma a bisa fuska izgili da istihza'i, inna rasulakum. Sannan kuma ya raba shi zuwa gare su, ba gare shi ba, saboda mi tarafu a shi ya fi ƙarfinsa, wai na nufin ya fi ƙarfin Annabi Musa. Eh, don haka shi ba da shi ba wannan harka, inna rasulakum, eh, san dai manzonku wanda ke da'awar an aiko shi zuwa gare ku, An gane? Yace la majnun. Duk wannan fa yana son ya fusata su ne. To an ce la majnun, mahaukaci ne, kuma shi ya fitar da kanshi, su dai manzon da aka aiko musu kaga za su fusata, su ga duk an rasa wanda za a aiko musu sai mahaukaci, sai mahaukaci. Kaga yana nufin ya fusata su, amma ta wata hanya ta dubara yadda zai fusata su. To shine ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Qala lahum hadha ar-rasulu, ya ce hadha ar-rasulu majnun, wannan manzo mahaukaci ne. Subhanallah. Kaga wannan magana watan tana zuwa a cikin wannan kissa domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ƙara samun natsuwar zuciya. Dama wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Da a ƙara ƙarfafa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da aka faɗa mishi yanzu an faɗa ma annabawan da suka gabata. Wala qad ustuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an yi izgili ga annabawan da suka gabace ka ya Rasulullahi. Dan haka watan sai ya ce ana as'aluhu ma rabbul alamin, ina tambaye shi menene ubangijin talikai, ya qulu li rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Haqqan Shehu radiyallahu anhu ya ce haqqan Annabi Musa bai bashi amsar abin da yake tambaya ba saboda wasu hikimomi. Saboda wasu hikimomi. Na farko dai abin da yake tambaya ya fi ƙarfin hankalinsa. Tambaya ya fi ƙarfin hankalinsa, shi ko ana magana ne da mutum gwargwadon hankalinsa. Khadibun nas ala qadri uqulihim. Atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Yace kuna son su ƙaryata Allah da manzon Allah? Da haka in za ku yi magana da su, ku yi magana da su abin da hankalinsu ke kamawa. Babi ne a cikin Bukhari, Sahihul Bukhari, yin magana da mutane a gwargwadon abin da hankalinsu ke kama. Aka ce ana magana ne da Fir'auna gwargwadon abin da hankalinsa ke kamawa. Aka ce a'a, ai ana masa magana ne da hikimomi, ana kawo masa sifofi na Allah Tabaraka wa ta'ala da ayoyi waɗanda ke nuna ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala, wanda zai san shi matabbacin sani. Na'am.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Qala, sai Annabi Musa alaihi salamu cikin watan ci gaba, domin amsoshin ma na Annabi Musa alaihi salamu abin yana tafiya ne tadrijiyan, ma'ana hawa hawa. Saƙon in aka isar da wannan, to bari a isar da na sama da shi, domin karatu ne ba a zuwa da karatu komai wai shi rana ɗaya, mataki ake bi. Bari a fara da kaza ya ɗan fi sauƙi, daga nan aka fara sai a wuce gaba, to wanda ya ɗan ɗara shi wuya kaɗan, sannan a wuce wanda ya ɗan ɗara shi wuya kaɗan. To haka yake amfani da hikima a cikin isar da wannan saƙo. Sai ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su, kuma shine ubangijin ku, ubangijin iyayenku na farko, kakanninku kenan. Nan ma sai Annabi Musa alaihi salam sai ya karkata zuwa ga tafarki hanya ta uku, hanya ta uku wadda ita kuma ta fi hanya ta farko fito da abun da ake nema kuru-kuru. Domin me? Yana nufin mashriqa ɗin nan hudowar rana. Ga wata aya, hudowar rana da bayyana yini. To shine ya ce rabbul mashriqi, ubangijin da shine mai hudo da rana, ya hudo da yini. Kaga wannan abun mai ban mamaki, kullum kuma sai an yi, kullum sai rana ta fito sai ta faɗi, kullum sai yini ya fito. To wannan kaji wani abun mamaki, sai ce rabbul mashriqi wal maghribi, kuma yana nufin maghribi ɗin nan watan gurubu shamsi, faduwar rana yake nufi, sannan kuma da kuma watan zawalun nahar, da gushewar yini. Kaga wannan al'amarin ƙararrai ki ba magana karatu ba ne. Da haka su mutanen Fir'auna sun kashe kunne suna jin waɗannan ayoyin, ko ba su san komai ba, sun san rana na fitowa, sun san rana tana faɗuwa, sun san yini yana fitowa, sun san yini yana gushewa. To a ce ubangijin da yake wannan aiki na fito da rana da faduwarta, da fito da yini da faduwarsa, to shine ubangijin da ya halicci samai da ƙasai, kuma shine ya cancanci abota masa. Yace rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, in kuntum taqilun, in dai kuna da hankali. Kaga magana ta fara dagawa.
Mm.
Ta fara daga ya fara cikin lalama. To amma tun da maganar har da cin mutunci, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. To a nan Musa yana da zuciya sosai, yana da fushi, amma duk da haka bai manta da mawkifinsa ba. Mawkifinsa mawkifin da'awa ne, don haka ko ya ji zai yi fushi kuma sai ya taushi. Sai ya ce ai kaga bai ce ba ku da hankali ba, amma cikin hikima ya ce in kuntum taqilun, in dai kuna da hankali, in kuna da hankali. Kaga in kuna da hankali magana ce. Kaga kamar ya amsa abin da aka ce masa ne, amma ta hikima, ta hikima. Da haka sai ya ce in kuntum, kaga wannan aya ce, bayyanar rana da faduwarta da bayyanar yini da gushewarsa, lalle al'amari ne bai mamaki. Kuma kowa ko baka tafi makaranta ba, ka tabbatar da wannan abin yana buƙatuwa zuwa ga tsari, yana buƙatuwa zuwa ga tsari. Yanzu ko agogonka misali a ce duk 12 ta yi alam, da Allah ba tsarin da aka yi kafin haka ta tabbata? Akwai tsarin da aka yi, sai da aka yi agogon aka samar da alam din, sannan aka samar da tamin din, ya za ka yi kai tamin din har yadda in lokacin ya yi kawai sai ka ji alam. Kaga lalle akwai wanda ya wannan aikin ko? To ya akwai wanda ya wannan aikin na irin alam, amma hudowar rana kullun da faduwarta kullun da hudowar yini kullun da gushewarsa kullun, a ce ba wanda ya wannan tsarin, ai ba zai yi ba ko kaɗan. Lallai akwai wanda ya wannan tsarin, wanda ya wannan tsarin kuma shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su gabaki ɗaya, shine mai cikar kudura subhanahu wa ta'ala. Don haka in kuntum ta'qilun, in dai kuna da hankali, ya kai ce rabbul mashriqi wal maghribi ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Na'am, an ce lokaci yayi, haka za mu tsaya nan insha Allah. Allah ya mana muwafaka da abin da muka karanta, Allah ya mana muwafaka da abin da muka saurara, Allah ya sa abin da muka karanta da saurara ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lafiya. Alfarma sayyidina maulana rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuran mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yadda da su. Alfarma sayyidina maulana rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Zahra'u, Allah ka ba ta lafiya, ba ta da lafiya tana asibiti, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya yi mata wannan lurra, Allah ya koro da ludufi. Alfarma sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sauran marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Alfarma sayyidina maulana rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji, wannan hali da yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah ya ɗauke mana, Allah ka yaye mana duk abin da zai sa a ƙaurace ma masallatai. Wannan musiba Allah ka ɗauke mana ita, wannan jarraba Allah ya ɗauke mana ita. Duk abin da zai sa a ce a rufe masallatai, ba sallar jam'i, ba sallar juma'a, Ubangiji Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka ɗaukake mana wannan bala'i, Allah ka ɗaukake mana wannan jarrabawa. Allah mun tuba ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka yafe musu. Alfarma sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuranmu, Allah ka ƙara mu rayuwarmu albarka. Idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Bijahi sayyidina maulana rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Fatiha da salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.